Barka da zuwa tashar Official Ali Edosh. Idan wannan shine karonka na farko zuwa wannan channel ɗin, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna mana liking da kuma comment idan ka ji daɗin wannan bidiyo. Kamar yadda muka ce muku, zaɓen Nijar ya bar baya da ƙura. Ana farautar Hama bayan boren zaɓen Nijar. Mahukuntan Nijar sun kame Janar Mumuni Burema a yayin da ake farautar madugun adawan ƙasar Malam Hama Amadu, wanda ya batun dabo ko in ce ɓatan dabo. Wannan ya yi biyo bayan tarzomar bayan zaɓe inda aka samu asarar rai da ta dukiya. Wata majiya ta tsaro mai tushe wacce ta buƙaci a sakaye sunanta, inda ta sanarwa da DW cewa lalle an kame Janar Mumuni Burema mai ritaya, wanda yanzu haka ake tsare da shi a ofisoshin 'yan sanda inda ake yi masa tambayoyi. Ko da shi ke hukuma ba su yi bayanin dalilin kama tsohon janar ba, wanda yake riƙe da zuwa don siyasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Lumana Afirka ba. Amma wasu na danganta lamarin da kalaman tunziri da ake zargin janar ɗin ya furta a wasu tarukan gangamin lokacin zaɓe. Sai dai a yayin da wasu 'yan Nijar ke ganin kamun janar ɗin zai zafafa yanayin siyasar ƙasar, wasu na ganin bai fi ƙarfin doka ba. Malam Samna na ƙawancen ƙungiyoyin farar hula na Convergence Citoyenne pour la Démocratie na daga cikin masu irin wannan ra'ayi. Bayan kamun janar ɗin da magoya baya 'yan adawa sama da 200 da aka kama a lokacin zanga-zangar, yanzu haka jami'an tsaro sun shiga farautar madugun adawa Malam Hama Amadu, tsohon ɗan takarar jam'iyyar Lumana. Amma ya zuwa yanzu a yayin ɓatan dabo. Sai dai Mustapha Kadi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na ganin kame-kamen 'yan siyasa ba shi ne mafita ba. Akwai buƙatar yayyafa ruwan sanyi a cewar Nasiru Saidu. Tarzomar bayan zaɓe da ta ɓarke a birnin Yamai ta yi sanadiyyar mutuwar wani jami'i daga cikin masu tsaron lafiyar shugaban jam'iyyar MNSD Nasara, Alhaji Senu Umar. Bayanai na nuni da cewa jami'in ya rasu bayan wani daga cikin masu zanga-zangar bayan zaɓen ya harbe shi da bindiga. Kuma Malam Nasiru Saidu, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka, na ganin cewa akwai buƙatar sanya bakin shugaban ƙasa da na 'yan takarar biyu wajen shawo kan matsalar. Ko da shike ƙurar zanga-zangar da ƙone-ƙonen ta lufa a tsakiyar birnin Yamai, masu zanga-zangar na ci gaba da gudanar da ita a wasu unguwanni kewayen birnin Yamai, inda suka banka wuta a gidan Musa Kaka, wakilin gidan rediyon RFI a birnin Yamai. Mai sauraro, a naka tunanin, meye zai iya kawo zaman lafiya da lumana a cikin wannan abun, kuma meye ne zai zama hanya mafi sauƙi ga talakawan Nijar? Kuma muna roƙonka da ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa kuma ka yi mana liking. Kuma muna buƙatar ka yi mana comment wato sharhi a ƙasan wannan bidiyo da iya abin da yake ranka da kuma kake so a yi shi a ƙasar Nijar don zaman lafiya da kawo lumana a cikin al'umma. Daga naku mai karantar muku wannan labari, Ali Edosh, mun gode da sauraro, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.